الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammaci na Juma'a 21 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Muna nan dai a cikin Suratu Muhammad. Jiya mun kwana akan aya ta 23, yau za mu tashi kan aya ta 24 insha Allah ta'ala. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah ta'ala ya ce afala ya tadabbaruna alquran, yanzu ba za su dinga yin tadabburi game da alqur'anin nan ba, ba za su dinga yin tunani suna nazari akan abin da ake faɗa a cikin alqur'ani ba. Am ala qulubin aqfaluha, kawai dai zukatan nasu ne suke da kuful, suke da makullai. Kuful shine Irin kamar padlock haka, abinda za a sa a kulle wani wuri da shi. Allah sai siffanta rufewar da zukatan suka yi. Allah ce zukatan ne aka kulle su, shi ya sanya ba sa iya yin tunanin Alkur'ani. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke razanarwa a koda yaushe, kaga kana karanta Alkur'ani ko kana sauraron karatun Alkur'ani amma ba ka iya yin tunani. Ba mamaki Allah ya riga ya kulla zuciyarka ne. Ana so kana karanta Alkur'ani kana tunani, ko da ba kowace aya ba. Akwai wasu ayoyi na musamman wanda idan ka zo kansu sai an gane cewa Ƙur'anin nan ya yi tasiri a gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya bayyana, akwai ran da ya ce mishi, ina so ka karanta min Ƙur'ani. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa Annabi, kai da aka sauko Alƙur'anin kuma za ka saurari Ƙur'ani daga wajen wani? Zai ce ina so in ji sautin Ƙur'anin ne daga bakin da ba nawa ba, daga wani na. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya karanta mai Suratul Nisa'i, yana ta karanta har ya zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ma'anar ayar ce ta taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa Abdullahi bin Mas'ud, hasbuk, hasbuk, ya isa ka, ya isa. Yace ina ɗaga kaina sai na kalli hawaye a idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ayar tana cewa ne yaya al'amarin zai kasance, kai ya za ka kasance idan alƙiyama ta tsayu muka zo da kai ka zama shaida akan al'ummarka, kamar yadda kowane annabi za a zo da shi ya zama shaida akan al'ummarsa, kai kuma za ka zama shaida akan taka al'ummar. Tunanin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kuka. To haka ake so ya kasance wasu ayoyi ko da ba duka ba, in ka zo kana karanta su ka dinga tunani a kai. Urwatu bin Zubair radiyallahu an ya ce wata ran na shigo in gaida innata, inna kenan ko yar uwa uwa, domin shi Urwa dan Asma'u ne, ita kuma Asma'u kanwa Aisha ce. Ya ce na shigo in gaida Aisha da hantsi, sai na tadda tana sallan walha, sai na ɗan jira, na ga dai abin ba na ƙare ba ne, jiran da na ya kamata ta sallame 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 ba, sai na ce to ina da uzuri, bari je kasuwa in dawo. Ya ce na je kasuwa na dawo, na tadda tana karatu. Abinda take yawan karantawa ayoyi ne, famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum inna kunna min qabl nad'uhu innahu huwal barur rahim. Allah ya mana baiwa, ya cire mu, ya tsamar da mu daga azaba ta hayaki. Baiwa ce Allah ya yi maka, ka tsinci kanka cikin musulunci, ga wasu can suna sharholiyarsu a kafirci, kai sai zamar da kai ya kare ka daga azaba. Wata wannan tunanin tana karantawa tana kuka, kaga tana tunani akan Alƙur'anin kenan. Abu Mulaika ya ce wata rana yi tafiya tare da Abdullahi bin Abbas zuwa Makka, za mu je Umara. Ya ce a hanya sai duk inda muka yada zango za mu kwana, to yakan kwashe rabin daren yana ƙiyamun laili. Ba wai duka daren ba, rabin daren yake kwasa yana ƙiyamun laili. Sai aka tambaye shi me yake karantawa, ma'ana lokacin da yake karatu, lokacin da yake sallan nan me yake karantawa? Sai ce yana karanta inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ita wannan yake maimaitawa, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Yana hikayar abinda Annabi Yaqub yake faɗa a lokacin da ya rasa 'ya'yansa guda biyu. 'Ya'yan sauran suka tambaye shi, ya kake ɓata lokaci kana ta kuka? Sai ce ina kai kuka na ne zuwa ga Allah. Yana tunanin wannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai Abubakar sai gan shi duk furfura ta fara taso mishi. Sai ce laqad shibta ya Rasulullah, haka furfura ta taso maka ne. Sai ya ce shayyabat li Hudun, suratu Hudu ce ta maida ta sa ta ja mun furfuran nan. Wal waqi'a wal mursalat wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Ya lissafo waɗannan surorin, ya ce surorin abin da suke karantarwa, abin da suke ɗauke da shi, su ne suke damuna har ga furfura ta taso mu. Tadabburin Alƙur'ani kenan.
Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin Annabi in yana sallah yana karatu, sai ka ji kamar irin an ɗora tukunya ne akan wuta, an sa ruwa, ruwan ya tafarfasa, tana ƙara. Ya ce azizun ka azizul mirjali. Haka za ka dinga jin wani kuka-kuka daga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa saboda tasirantuwa da Alƙur'ani. Kayan akwai waɗanda daga cikin sahabbai, wasu cikin tabi'ai, wasu atba'ut tabi'ina, cikin magabata, akwai waɗanda idan suka ji ana karanta Alƙur'ani har su ma suke saboda tasirantuwa. Ana ba da hikaya a Tufail, akwai cikin 'ya'yan shi wanda duk lokacin da ya ji ana karatun Alƙur'ani sai ya suma. Har ya zo ya roƙi baban shi, ta kai min addu'a mana, Allah ya bani iko ko sau ɗaya ne in saukan Alƙur'ani, saboda bai iyawa, da ya fara sai kawai hankali ya tashi. Amma mafi yawancin mu yanzu mun bai da Alƙur'ani kawai wani abin ado ne. In an yi mutuwa za a yi a zaman makoki a zuwa karanta Alƙur'ani. In za mu yi wani bikin mu, mu ce a ya kamata da mu musulmai ne a samu wani ƙari ya zo ya buɗe mana bikin mu da karatun Alƙur'ani. Ba haka ake yi ba. Ya zo ya rera Alƙur'ani a gama a yi tafi, yana wucewa kuma sai a saki music. Eh, haka galibi ake yi. Me yakon Alƙur'anin ya zama abu ne na tasiri, a sai ya zama Alƙur'ani wani abu ne fashion kawai, a zo a ɗan yi a ɗan ji daɗi shikenan. Ana buƙatar Allah ce mu yi tunani duk lokacin da muke karanta Alƙur'ani, muna tunani. Wasu ayoyin suna zaburar da mu ne, wasu ayoyin suna tsoratar da mu ne, wasu ayoyin suna kwaɗaitar da mu ne, wasu ayoyin suna jan kunnen mu ne. Duk lokacin da muka zo irin waɗanda sai ya zama mun samu lokacin da muke tunani akan haka. Shi sa Allah sai ya zargi waɗancan, afala yatadabbaruna alquran, me ya hana su su yi lura, su yi tunani game da Alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha, bi ma'ana bal, a'a, Allah ya ce kawai zukatan nasu ne an kulle. To tunda an rufe zukatan ba za su iya tunanin Alqur'ani ba. Allah ta'ala ka taimake mu ka samu dace. Sai Allah ya ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim, lalle waɗanda suka yi ridda suka koma addinin gargajiya, suka koma addinin iyaye da kakanni na da, suka bar musulunci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana musu, bayan sun gano gaskiya, bayan sun gane cewa wannan shine ita ce hanyar tsira, amma kuma sai suka batta suka koma kafirci. Allah ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu, shaytan ne ya ƙawata musu munanan ayyukan nasu gansu da kyau, wa amla lahum, kuma ya sanya musu dogon buri, ai za mu daɗe a duniya, ai ba yanzu za mu mutu ba, ai sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Wannan burin cewa za a daɗe a duniya, za a yi tsawon rai, shi ƙara jan su suka bar musulunci. Bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙabilu da yawa sun bar musulunci, sun yi ridda, wasu da tawili, wasu kuma da son zuciya, wasu daman imanin bai riga ya yi ƙarfi a zuciyarsu ba, neman mafita suke, tunda annabin ya rasu sun samu kansu mafita. Duk waɗanda suka yi ridda, Allah yana cewa to shaiɗan ne ya zo ya ƙawata musu munanan ayyukansu kuma ya sanya musu dogon buri, shi sanya har suke ganin duniyar da sauranta. Zalika bi annahum, Allah ya ce saboda su qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, suna ce ma waɗanda suke ƙyamata suke ƙin abin da Allah ya saukar, sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Munafikai kenan suna gaya wa kafirai, ku bar su, mu muna tare da ku, in mun fito gaba ɗaya za mu bi su a taho cikin ayari, kowa ya ga ai mun fito, to za mu zagaya daga baya mu goya muku baya. In ma muna cikin su to za mu dinga sakwarkwace musu gwiwa, za mu dinga yin abin da zai sanya musu samu rauni a jikinsu ta yadda ba za su samu nasara ba. Irin abin da ya faru kenan a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutum 1000, amma a lokacin da ake tafiya a yaƙin Badar, afwan ba Uhud ba, a lokacin da ake tafiya su munafikan su suka fara sakwarkwace gwiwa, suka tafi ba fa yaƙi aka taho ba, asali an taho ne kawai a dama a cin zali, kai wai cin zali, a tare wayan yan kasu a kwashe musu kayan su shikenan a koma gida. Sai ba za mu tsaya a wannan shiriritar da mu ba. Sai ya juya, sai wani ya bi shi, sai wasu ka bi su, A cikin matafi rundunar sai da aka sa su kashi uku, kashi biyu, 2 over 3 duk sai suka bi su, one third ne kawai tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga daga cikin abin da suke yi kenan, za su goyi bayan kafirai a zahiri kuma suna nuna cewa suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce zalika bi annahu, saboda su qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, sun ce ma waɗanda suke kyamatar ko suka kyamaci abin da Allah ya saukar, sanuti'ukum fi ba'd al-amr, za mu muku da'a a wasu umarni nasu. Wallahu ya'lamu israrahum, Allah ya ce ya san sirrin da suke tattaunawa. Duk wani zama da aka yi suka zauna a ɓoye, Allah ya ce ya sani. Shi ya sanya ma yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wai suna ganin yanzu ba kowa cikin musulmai, sun koma sun ware tare da kafiran nan, sun zauna sun shirya abin da suka shirya, yanzu kuma sun fito sun dawo cikin rundunar musulmai ba a san kowa. Allah ce ya sani abin da suka ɓoye, suka asirta, suka tattauna a ɓoye, Allah ce duk ya san wannan. Fa kaifa idza tawaffatuhum al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce ka basu, yaya za su kasance idza tawaffatuhum almala'ikatu, a lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar ransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mutumin banza idan ya tashi mutuwa mala'ikun azaba suke zuwa, su suke zuwa za su ɗauki ran nashi, kuma ba wai ɗaukar rai za a yi kawai a tafi ba, a sai an wahalar da shi, zai sha zana ne, dukan shi ake, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Haka Allah ya ce a daki fuska, a daki bayan, da haka ake zarara. Allah ya ce to ka tambaye su yaya za su kasance irin wannan lokacin in yayi. Ma'ana tunda an san abin da suka yi da abin da suke yi na goyon bayan kafirci, Allah ce su ji tsoron ranar da mala'ikun ɗaukar rai za su zo ɗaukar rai. Za a ɗauki ran nasu ne akan kafirci, akan munafincin nan, kuma ga irin sakamakon da za su karo da shi, za su sha duka. Allah ce lalle mala'ikun nan za su dake su, inda za a daka ma sai da Allah ya faɗa wujuhahum wa adbarahum, za a dinga dukansu a fuska, za a dinga dukansu a baya. Allah ka tsare mu. Me yasa a yi musu wannan hukuncin? Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Allah ce saboda su sun bi abin da yake fusata Allah, abin da yake bata wa Allah rai suka bi. Su sun haɗa Allah da wani, su ba su yadda su kaɗaita Allah ba, su ba su yadda su yi musulunci tsantsa ba. Haka duk abin da zai ɓata wa Allah rai to shine abin da suke yi. Wa karihu ridwanahu, kuma sun kyamaci duk abin da zai sama musu yardan Allah. Su ba sa son yardan Allah, fushin Allah suke so. Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya lalata ayyukansu. Duk tsawon zaman da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sallah da su, ana ayyuka da su, Allah ya ce duk na banza ne. Allah ya riga ya rusa aikin, babu shi, babu alama shi. Allah ka tsare mu daga nifaka. Sai Allah ya ce me?
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah ta'ala ya ce am hasibal ladina fi qulubihim marad, yanzu waɗanda akwai cuta ta munafinci a cikin zukatansu, munafikai kenan, suna tsammani, suna ɗauka Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai tona jin haushinsu da ke cikin zukatansu da suke musulunci da musulmai ba, suna ga Allah ba zai tona wa duniya ba. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun, waɗanda suke da cutar munafinci a zuciyarsu Suna tsammani sun ɗauka Allah ba zai tona asirinsu ba. Wannan ƙullata da jin haushi abdiginu shine jin haushi abu ƙulla hikid. Wannan jin haushin da suke wa musulmai da jin haushin musulunci da suke yi, suna ganin Allah ba zai tona wannan ba. Walau na sha'u, Allah ce da mun so, la'arainakahum, da sai mu nuna maka su, mu ce maka wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, wancan munafika ne. Allah ce da sai duk in gaya maka su. Fal'araftahum bisimahum, amma zaka gane su da misalansu da siffofinsu da kamanni, don suna da kamanni. Za ka gane su da kamanninsu, amma ba za a gaya maka sunansu ba. A lokacin da Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasu daga cikin munafikai bayan dawon Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Hudhaifah bin Yaman, ya gaya mishi wane da wane da wane da wane da wane, ya lissafa su, duk munafikai ne Allah ya gaya musu. Ce amma ƙyale su. Shi sa ake ce mishi sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ana nufin akwai wata wani shari'a da Annabi ya ɓoye Huzaifa ya sirranta mishi kaɗai ya san wannan ba. Babu wani abu na shari'a da Annabi ya ware wani mutum ɗaya ya sanar da shi bai sanar da sauran ba. Ana nufin dai Annabi ya gaya mishi wani sirri, sunayen wasu munafukai waɗanda Allah ya ambata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ce ja baki shi shi. Shi sa sahabbai suke yawan bin shi. Daga sai akwai Umar. Wata rana kira ya samu Huzaifa ya ce da Allah, don Allah, don Allah, sai da ya mishi magiya. Ya ce cikin sunayen da Annabi ya gaya maka na munafukai akwai nawa? Allahu akbar. Umar fa, Sayyidina Umar fa yana tsoro ko ƙila shi ma ya shigo cikin wanda ake ce musu munafukan. Huzaifa ya ce baka ciki, amma daga kanka ba zan ƙara gaya wa kowa ba. Dan na cigaba da gaya wa za a gane ko su waye. Dukkan mu sai muka zo sai aka ce ba ma ciki. To wa'anda ba su zo gida su ne sai mu fara tunanin ai da wane da wane ne. Ya ce tun daga kanka dai ba zan ƙara gaya wa kowa ba. Ce wannan sirri ne, Annabi ya keɓance ne ya gaya. Allah ce wala ta'rifannahum bisimahum, zaka gane su da siffofinsu da kamanninsu. Daga cikin kamannin Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, zaka gane su da subutan baki da kuma kuskuren magana. In sun zo suna magana ba sa iya tafiya straight to the point su gaya maka ga abin da za su faɗa, sai su ta kwana kwana, sai ta kwana kwana. A lokacin da suke yin magana kuma za ka dinga ganin kuskure a cikin maganganunsu. Allah ya ce to wannan misali ne daga cikin misalansu, alama ce daga cikin alamominsu. Wanda Annabi ya gaya mana akwai alamomin nifaqa, daga ciki akwai ƙarya ko? Ayatul munafiqi thalath, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza ikhtunima wa idza tu'mina khana. Alama ce daga cikin alamomin aikin munafinci. Idan mutum ya tashi baka labari ya haɗa maka da ƙarya, zai gaya maka abin ya faru cikin labarin sai ya ɗan ƙara maka da ƙarya. Wani lokacin ma kwata-kwata bai faru ba, ƙarya zai gaya maka. Annabi ya ce wannan alama ce ta munafiƙai. Sa'annan idan ya yi alƙawari baya cikawa. Ko ya ce maka zai zo, a kawai dama ya gaya maka ne don kawai ka ji daɗi, ba zuwa zai yi ba, shi daman ya sani ba zuwa zai yi ba, amma don ka ji daɗi ka ƙyale shi sai ce maka zai zo. Sannan idan aka aminta da shi, aka sakankance, an saki jiki da shi, to yakan ci amana. Annabi ya ce wannan sifofi ne na munafikai. To a wannan aya sai Allah ya ce maka, ya ce Annabi zai gane su daga sabutan baki, lahanul qawl, magana wacce take akwai kuskure a cikin maganar tasu. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah ya san ayyukan da kuke aikatawa. Ko munafikan da waɗanda ba munafikan ba, duka Allah ya san ayyukan da su kowa yake aikatawa. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce me?
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum, lallai za mu jarraba ku. Allah ce ba zai ban mu haka ba, za a jarraba mu, za a gwada mu, saboda masu gaskiyar imani su bayyana daga wayanda suke makaryata ne, saboda masu ƙoƙarin taimakon addinin Allah da rayukansu da dukiyarsu su bayyana daga marowata. Allah ce wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina, har mu bayyana. Wannan suna cewa ilmin zuhur, ba wai sani ba ne Allah bai ba, a'a yanzu mu ne ba mu sani ba, ai duk ana tare da kowa. To in an jarrabawa ta zo sai mu mu gane halin 'yan uwanmu. Amma in babu jarrabawa sai mu ɗauka dukkan mu ɗaya muke. To in jarrabawan ta zo sai Allah ya bayyana wanda yake da gaske da wanda yake ƙarya. Daga cikin fa'idar jarrabawa kenan. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum. Allah ya ce za mu jarraba ku har sai mun bayyana suwaye masu jihadi a cikin ku, suwaye da gaske za su fita su yi yaƙin, suwaye kuma 'yan surutu ne kawai, daman ba jihadin ba ne za a fita, tsabar surutun ne kawai don sun san a tunaninsu ba za a tafi yaƙin ba. Wasabirina, Allah ya ce za mu jarraba ku har mu bayyana suwaye masu haƙuri, su yi haƙuri akan bin Allah, su yi haƙuri akan da taimakon addinin Allah, su yi haƙuri akan barin saɓawa Allah, su yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya jarraba su da ita. Jarrabawa ta kan zo, Allah ya ce don ya bayyana waɗannan. Wani zai yi haƙuri, wani ba zai iya haƙuri ba. Wani zai sadaukar da ran shi, wani ba zai iya sadaukar da ran shi ba. Wani zai iya ba da dukiyarsa, wani ba zai iya ba da wa ruhunta zai yi. Wannan shine amfanin jarrabawa. Inda Allah ya so, da ya ga dama, da sai ya turo da kansa a je a yaƙin, rundunar da zai aiko ta kashe arnan, ba za a tambaye ka ko naira ɗaya ba, ba za a ce ka fita ko da na minti ɗaya ka tafi yaƙi ba, sai Allah ya ɗauke wannan abu. Inda ya so haka zai yi, amma don ya jarraba bayansa sai ya ɗora musu doka. Duk wata doka da ka sani da shari'a ta ɗora mana, to a babin jarrabawa ne. Suwaye za su iya bin Allah, suwaye ba za su iya bin Allah ba, suwaye za su yi haƙuri da abin da suka saba kaka iyaye da kakanni su dawo su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suwaye ko ba za su iya wannan ba. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ce hatta labaranku za mu jarraba ku. Daga cikin fassarar da malamai suke wa labarai, ku zauna kuna cika baki, kuna hira, kuna nuna ku kaza ne. Allah ce sai mun jarraba ku, za a zo da waƙi'a da za ta faru a gane maganar da kuke faɗan nan da gaske ne ko ku kawai tsaba su jin daɗin zama hira ne yasa kuke faɗan wannan. Misali, dukkan mu ba wa kowa fata Allah ya tsare mu. Sai ka ji an ce bandit sun kama wani, sun je suna azabtar da shi, suna wahalar da shi, sun sa a ba su kuɗin fansa kaza. Sai su kira 'yan uwa a waya, sai a bashi waya, sai ka ji bakin shi yana ta rawa, yana ta kakkarwa, a sai da gidan shi, a sai da motarsa, a je ai kaza da kaza, ƙila ma ba gidan a ruɗe yake. Sai ka dinga ce ka ji wawa, wannan matsoraci ne, wanda bai da haƙuri, haba in ni ne ba sai dai su kashe ni ba. Wannan jarrabawar, wannan magana Allah ta zai jarraba wa duniya da gaske kake. Yana da cikin fasara wa nablu akhbarakum.
Wa nablu akhbarakum, wani fassara da malamai suka yi shine za mu jarraba labaran ku da kuke tattaunawa akai. Wasu sun ce kaza, wasu ce kaza, Allah ce to za a jarraba domin duniya ta ga wannan. Zaka ba a cika baki akan abin da baka tsinci kanka a ciki ba, sai dai ka roƙi Allah ya baka mafita, ya kare ka, ya baka kariya. Wani dan uwa, Allah ta'ala ya maida mishi da alkhairi, yana ban labari, ya ce wata rana ya shiga mota irin yan one chance ɗin nan da ake cewa, suka danne shi, ɗan kuɗin hannun shi suka kwashe, suka lalaba aljihu, suka ji da ATM suka ɗauka, suka ce ya gaya masu pin ɗin, pin ake cewa ko? Sai ya gayawa. Ya ce da suka fara matsa jikin shi, ya ce bai san lokacin da suka ya fara gaya musu ba. Wahala da ta yi wahala, ya ce wallahi bai san lokacin da ya fara gaya musu, sai da ya gaya musu gaba ɗaya don su tabbatar. Ya ce suna tafiya da POS a hannunsu, ATM machine ɗin nan, suka ciro suka sa, suka ƙara tambaye shi, ya gaya musu, suka danna, suka ga ya fita, sannan suka ƙyale shi. Wani zai ce kai habawa ne yana ai bai da ƙarfi, bai da juriya, zuciyar shi zuciyar mata ne. To irin wannan sai Allah ya jarrabe ka, kai kuma a gari zuciyar naka kai ma na matan ne ko na mazan ne da gaske. Wata wahala ba a cika mata baki, sai dai ka roƙi Allah kariya da tsira da kuɓuta. Allah ka kuɓutar da mu. Innal ladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, wasaddu an sabilillahi, suka kange waɗansu daga shiga addinin Allah, su ba su shiga ba kuma suka hana wasu shigo, wa shaqu rasula, sa'an nan suka raba hanya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi gaba, su sun yamma. Annabi ya ce a zauna, su sun tashi. Annabi ya ce fari ne, su sun ce baki ne. Shine shaq ɗin ana sun rabu kwata-kwata. Aiki uku kenan. Na farko kafircewa, innal ladina kafaru. Aiki na biyu saddun an sabilillah, wa saddu an sabilillah. Na uku shine wa shaqa rasul, suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga laifi ne duka guda ukun, babu laifi kwara ɗaya da bai halakarwa. Kafirci da yana halakarwa, hana mutane shiga addinin Allah yana halakarwa, saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halakarwa. To su gashi duk sun hada gaba ɗaya. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, Allah ce bayan kuma shari'a ta riga ta bayyana musu, gaskiya ta bayyana, sun san gaskiya, ba sun yi ba ne bisa jahilci ko saboda rashin sani, a'a sun yi ne kawai saboda son zuciya, saboda wa san rai, abin da ya ɗauke su kenan yin wannan. Allah ce lan yadurru Allah shay'a, sani dai ba za su cutar da Allah da komai ba, ba za su cutar da shi da komai ba. Wa sayuhbitu a'malahum, kuma Allah zai rusa ayyukansu, zai lalata aikinsu. Duk wani plan da suka shirya don su yi wa musulunci makarkashiya, Allah zai tada shi. Duk wani zaman mitin da aka yi don a cutar da addini, Allah ta'ala ba zai ba su nasara ba. Yana ɗaya daga cikin rusa ayyukansu. Sa'an nan duk wani abin alkhairi da suka yi na taimako, na jin kai, na tausayawa, ba za su samu ladan shi ba a gaban Allah subhanahu wa ta'ala saboda kafircin da suke tare da shi. Allah ta'ala ka tsare mu. Na'am, sai Allah ya ce mai.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, ku bi Allah a cikin abin da ya umarce ku da abin da ya hane ku. Wa ati'u rasula, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya umarce ku da abin da ya hane ku. Wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku. Malamai suke cewa rashin biyayya wa Allah, rashin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan jawo lalacewar aiki. Saboda Allah ya kawo wannan a ƙarshe, wala tubtilu a'malakum. Biyayya wa Allah, ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine ke jawo aiki ya zama nagartacce har ya samu karɓuwa a wurin Allah ta'ala. Wasu daga cikin malamai sun yi amfani da wannan aya wajen ko da aiki na nafila ne in ka fara shi to wajibi ne ka ƙarasa shi. Saboda Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku. Shi yasa wasu za ka ga sun ɗauki wannan fahimtar, ko nafila suke yi sai aka zo za ta da sallar farilla, saboda an ce wala tubtilu a'malakum, to ba za su yanke wannan nafilan ba sai sun kai ƙarshen ta, saboda hani ne Allah ya ce wala tubtilu a'malakum. Madogarar su kenan wannan. Wanda wasu malamai suna ganin cewa ayar bata shafi wannan ba, tana magana kan lalacewa ake ne kowane iri kar ka lalata. Amma shi wancan yana da umarni ne mai zaman kanshi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Duk lokacin da aka zo ta da sallah to ba za a yi wata sallah ba sai ta farilla. Saboda a wannan lokacin yanke ta ake kamata a yi, a zo abu ta farilla, saboda darajarta da fa'idarta ta fi ninkin ba ninkin wacce ta farilla ɗin. Da haka ala ayyata halin dai Allah ya hana mu lalata ayyukanmu. Daga cikin abin da ke lalata ayyuka shine ƙin yin da'a ga Allah, ƙin yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga da yawa waɗanda ba su shiga musulunci domin Allah ba, za ka ga wasu sun daɗe a Christianity, wasu ma ƙila sun yi nisa a karatu sun zama bishops ko makamancin wannan, sai ya zo ya shiga musulunci sai ya fara tunanin za a dinga masa hidima ne. Da zarar ya rasa wannan hidima kuma sai ga ya fara tunanin ya bar addina, ko ya dinga blame su fa ba haka suka saba ba, ba haka ake musu hidima ba, su a can hidima ake musu kuma su ba za a yi musu hidima ba. A'a, shi duk wanda ya shigo addini dama sai an jarraba shi don a gane ingancin addininsa da rashin ingancinsa. Haƙiƙa da gaske addinin yake so ya ko a dama kawai yana so ne ya samu kuɗi. To jarraba wannan. Shi sai ga mutum ya shekara da shekaru a musulunci, abin da zai ci ma yana gagara shi. Ko ba haka ba ne? Jarrabawa ne. Sai ce kai ya lura dai zama a cikin addinin nan da yake kawo talauci, bari ya fita. Kun ga ya faɗi jarrabawa. Shi ana buƙatar ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal ladina kafaru, Allah ce lallai waɗanda suka kafirce ma Allah, wasaddu an sabilillahi, suka hana wasu shiga addinin Allah, suka kange jama'a daga shigo addinin Allah, thumma matu wa hum kuffar, Allah ce har suka mutu suna kafirai, har suka mutu suna kafirai, falan yaghfir Allahu lahum, wannan Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Mafhumul mukhalafa na aya, ashe wanda ba su mutu suna kafirci ba, sun mutu a musulunci, za su iya samun gafaran Allah. Wanda ke ƙara tabbatar maka da wacce aya da Allah yake magana a cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. In dai shirka aka yi wa Allah ko ba a tuba ba aka mutu akan haka, Allah ba zai taɓa gafartawa ba. Amma wani laifi da aka yi ma Allah bai kai shirka ba, Allah zai iya gafartawa ga wanda ya so. Kila kai zai gafartawa banda ni, kila ni zai gafartawa banda shi, ba mu san wa Allah ya so ba, amma dai mashi'ar Allah ta tabbatar da cewa Allah yakan gafarta irin wannan zunuban waɗanda ba shirka ba. Haka wanda suka mutu akan kafirci suna hana mutane su shiga addinin Allah ko kai tsaye ko a kaikaice. Kun san wasu za su zo ne addinin ne ba za a yi ba, da ƙarfin tsiya sai sun hana mutane addini. Wasu kuma ba addinin za su zo su attacking ɗin shi ba, a'a, za su shigo muku da shiririta ne ta yadda ku da kanku za ku bar addinin naku. Shi ma saddun ne an sabilillah. Allah ya faɗa wa tabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Duk inda kuka tadda wani wuri jama'a ne suna taruwa, wuri ne mai tudu, wurin taruwar jama'a ne, sai kun fitar da wani abu wanda za ku ja hankalin mutane na wasa don su bar sauraron annabawan Allah. Shi ma saddun ne an sabilillah. Maimakon ka tsaya ka ɗauki Alƙur'ani, sai ka je ka riƙe jarida kai ta karanta tun safe har dare. Wai labarin ƙasa kake so ka sani. Tun ka san labarin ƙasar, menene matsalar ka? Gashi kai baka san labarin da ke cikin Alƙur'ani ba. Shi ya fi dacewa, ya fi cancanta ka fara sani tukunna. Don haka yana ɗaya daga cikin saddun an sabilillah fitar wa mutane abin da zai ɗauke musu hankali daga addininsu. Kowane irin abu ne, shin labarai ne, kayayyakin kallo ne, a kayayyakin sauraro ne, wasu abubuwan shagaltar da hankali ne, duka dai wanda aka yi su da wannan manufa a hana mutane san addini, a rage musu san addini, a raba su da addininsu, ya shiga cikin saddun an sabilillah. Duk wanda suke da irin wannan suka mutu akan wannan, Allah ya ce ba zai gafarta musu ba. Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Allah ya ce fala tahinu wa tad'u ila salmi. Bai kamata ku yi rauni ba, kada rauni ya kama ku, ku dinga kiran sulhu wa antumul a'launa, alhali ku ne manya. A lokacin da ba ku da ƙarfi, a lokacin da ba ku da iko, kuna neman ku iya bautawa Allah ko da a cikin ɗakunan ku ne, to ba laifi ku zauna sulhu da kafirai. Amma a lokacin da Allah ya ba ku ƙarfi, har ku kafa daular ku, har kuka iya fitowa gaba gaɗi ku bautawa Allah, ba ku shayin kowa, to me yana kuma na yin sulhu da kafiri? Shi sa Allah ya ce fala tahinu, kada ku bari rauni ya kama ku. Alwahanu shine rauni na zuciya, adda'afu ko adda'ifu shine rauni na jiki. An gane Hausan kuwa? Ya kasance da in ka kama a yi ƙoƙarin a ƙwace da ƙyar ake ƙwacewa, to sai ka in ka kama da sai ka nemi wani abu ka dafa kai kuma ka riƙe. Yanzu wannan rauni ne na mene? Na gabbai. Da in ka kama ƙashi za ka sa ka ɓalla shi da haƙorinka saboda haƙorin suna da ƙarfi. Yanzu kuma sai ka zo shan rake sai haƙorinka ya dinga karyewa. Wajen ɓallar rake sai haƙorinka ya karye. A za a samu rauni, amma rauni ne na jiki. Shi kuma wahanu rauni ne na zuciya. Da in ka tsaya ka fuskanci abin da ka fuskanta ba mai iya kawar da kai. Yanzu kuma ɗan abu ƙanƙani sai tsoron shi ya kama ka, sai ka ji kawai tsoro ya kama ka. Wannan rauni ne na zuciya. Mutum ya kasa bacci saboda ya ji motsin ɓera a silin ɗin gidan shi, ya rasa me yake faruwa, bacci ya ɗauke. Ƙila wasu ne suke ƙoƙarin a take ɗaya shigo gida, ƙila menene zai faru, ba zai iya bacci ba. Wannan rauni ne na zuciya, ba rauni ne na gabbai ba. To sai Allah ta'ala yake cewa a sahabbai, kar ku bari rauni ya kama ku, raunin zuciya. Wa tad'u ila salmi, ku nemi sulhu daga kafirai. Wa antum al'auna, alhali ku ne maɗaukaka, ko kuke da izza, ko kuke da ɗaukaka. Wallahu ma'akum, kuma Allah yana tare da ku. Ma'iyyar Allah tare da ku take, ya san halin da kuke ciki, yana kallon ku kuma zai taimake ku. To menene naku da yin sulhu da arna?
Wala yatirakum a'malakum, kuma Allah ba zai nakasa ayyukanku ba, Allah ba zai tauye muku aikinku ba, ba zai rage muku shi ba, zai ba ku shi cikakke. Kaga wannan zaburarwa ne aya take yi cewa zuciyarka ta dake, ka samu ƙarfin azama akan abin da zaka tunkara na gaskiya. Kakka bari rauni ya shigo zuciyarka, ka tsaya tsayin daka akan abin da ka fuskanta na gaskiya. Allah yana tare da kai, kuma ayyukan da ka iya yi Allah zai baka cikakken ladan su, ba zai tauye maka su ba. Mafi yawanci abin da yake kawo rauni na zuciya shine kwaɗayin rayuwar duniya. Mafi yawanci, ba na ce duka ba, shine mafi yawancin abin da yake kawo rauni a cikin zukata shine son rayuwar duniya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an tada'a alaikum al-umamu kama tada'a al-aqlatu ala qas'atiha. Yace lokaci ya kusa, Annabi yake gaya wa al'umma, nan gaba ba da jimawa ba duniya za ta yi muku ca. Kowa musulmi ko ma musulunci ne shi duk abin da ya tashi faɗa against akan musulunci ne. Kamar yadda maciya abinci suke yi idan an zuba abinci akan faranti inda ake ciyayya na taron nan. An gane Hausa aiko? Za a zo gaba ɗaya ne a ci, ba kowa a zuba mashi a kwanan shi ko a plate ɗin shi ba, za a zo a yi ciyayya ne gaba ɗaya irin yadda ake a da. Ya ce yadda ake zuwa a taru akan kwanan abinci, to haka duniyar kafirci takan taru akan musulunci. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin qillatin, mu saboda karanci ne a wancan lokacin ya sanya ake mana irin wannan? Sai Annabi ya ce bal antum kafir walakin gutha ka gutha as-sayl. Ya ce ba karanci ba ne, kuna da yawa, sai dai yawa ne mara amfani. Yadda ka ga ruwa in an yi ruwa, hanyar ruwa take ɗebo ruwa, a saman shi za a ga datti da leda da kara da yayi da waye duk sai ya taho sama. Wanda in ya je wani wuri aka tare shi, kila ramin da ruwan ke wuce bai da girma sai tare wurin, shi wurin bai isa ya hana ruwan kuma ya wuce ba, shi wannan yayin. Sai Annabi ce saboda lokacin kuna da yawa amma yawan ku ba shi da ƙarfi, ba ku da amfani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yanzi'anna Allahu al-mahabata, wala yanzi'anna Allahu al-mahabata fi suduri aduwikum. Allah zai cire kwarjininku, ƙimarku, matsayinku, girmanku a cikin zukatan arna, a cikin zukatan kafirai. Maƙiyanku za su daina ganin girmanku, za su daina tsoronku. Wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahan, sannan zai sanya wahamu a zuciyarku. Wannan shine mahallin shahida. Zai sanya wahanu, rauni a cikin zukatanku. Suka ce wa mal wahanu ya Rasulullah, me raunin? Sai ta hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan raunin shine san duniya. Sai mun rayu, sai mun ji daɗi, sai mun tara, sai mun yi kaza, sai mun yi, sai mun yi, sannan muna tsoron mutuwa. Shi sa Annabi Allah ta'ala anan yake cewa innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Allah yana tare da ku, wallahu ma'akum wa la yatirakum a'malakum. Allah yana tare da ku, ba zai tauye muku aikin ku ba. Sai ce ku sani innamal hayatud dunya, ita rayuwar duniyan nan da kuke gani, wadda ita ce ta tsokale muku ido, ita ce ta ɗauke tunaninku, ita ta sanya kuka bar addini ko koma neman ta. Allah ce la'ibun wa lahwun, wasa ne kawai. La'ib shine wasa da ake da gabbai, lahu kuma wasa da ake a zuciya. Kaga mu da Hausa mu ce kawai duk wasa ne. Yanzu yara idan suna zaune a tsakanin suna wasa, in ka zauna gefe kana kallon su yadda ake, zaka ji ana wani shi wani ya gina gida, wani yana da mata, wani ga dan shi ya sa wata yan bebi ko wata tede ce dan shi ne, a mata wanka, a shafa mata mai, ayi waye. In kana sauraron sai ka ɗauka reality ne. Suna gamawa kuma sai su aje, sai su je ci abinci, ko lokacin a cin abinci yayi, ko za a tafi makaranta ko makamacin wannan, an bar wannan an koma kuma wani business din.
To wannan shine misalin duniya, rayuwar duniya. Allah sai fata ce kawai yadda ka ga wasa haka take. Mai hankali shine mai cin ribarta, mara hankali kuma shine wanda yake biye wa ƙyale-ƙyalenta. Da zuwa mu tafi masallaci da Imam, muna hira, yake cewa, ya ce jama'a, duniyar nan da ake ciki, ya ce ƙyale-ƙyale kaɗai sai ya halaka mu. Irin motocin da ake ƙerawa lokaci bayan lokaci, da kuma yadda zukatanmu duk lokacin da wata mota ta sai mun canza namu mun koma wata sabuwa da wayoyi, ba haka ba ne? Waccan ba fa abin da ba ta maka, duk abin da kake buƙata tana yi maka daga cikin abubuwan da waya take yi ta, amma wai ba ita ce latest ba yanzu, kai ma sai ka shiga yayi. So da sai ka bar wancan ka bayar da ita, ko ka je ka ba da ka ƙara kuɗi a baka wata. In ka karɓe ta, ba wani abu sabo za ta zo tana yi wanda waccan ba ta yi, amma dai kawai an shigo yayi. Shi ne Imam yake ce to irin waɗannan abubuwan su kaɗai sun isa su halakar da mu, su hana mu taimakon addinin mu, su hana mu tsayawa mai addinin mu yadda ya kamata. Shi sa Allah ta'ala ce innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Ita rayuwar duniyar nan wasa ce kawai, kakka raɗa ka ƙara. Wa in tu'minu wa tattaqu, in ko kuka tsaya kuka imani, kuka ji tsoron Allah, kuka kiyaye dokokin Allah, yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladan ayyukan ku cikakke. Duk abin da kuka aikata, sakamakon aikin Allah zai ba ku shi cikakke. Wala yas'alkum amwalakum, kuma ba zai dinga tambayan ku kuɗin ku ba. Kusan yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, abin da yake damun mu, yawan bani bani. Ko ba gaskiya ba ne? Yawan bani bani. Wani ya sha canja masallaci ko ya daina sallah a masallaci saboda kullum an tashi an ce fi sabilillahi, sai wallahi masallacin su sun cika karɓar karɓar, sai ma ya bar masallacin ya daina zuwa sallah. Shi ko masallaci kuri kaza ba sa baka jin wannan. Haka ɗabi'a ɗan adam take. Shi sa Allah ya ce wala yas'alkum amwalakum, ba zai tambaye ku dukiyar ku ba, ba kuɗin ku yake so ba. A lokacin da ya ce sai shekara ta cika za ka cire zakka, in ka kalla 2.5% ne fa za ka cire a cikin duk abin da ka mallaka. Struggle da ka dinga yi daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara, inda Allah cewa to shekara ta ƙarshe ba Allah, je ka sake komawa kuma baya ka sake neman wasu, kana ga za a yi musuluncin nan? Ba mai yin musuluncin nan. A yanayin yadda ɗan adam yake son kuɗi, haka Allah ya siffanta shi wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam yana bala'in son kuɗi, in ji Allah ta'ala. Sai ya je ya gama neman kuɗi, shekara ta ƙare, ya zauna ya yi lissafi, yanzu abin da yake da shi da assets ɗin shi da cash da yake da su yana da miliyan 750. Sai ya ce to je ka ɗauka ka ba da, ka je ka ci gaba da neman kuma wani. Sai ya ɗauka ya ba da gaba ɗaya. Dan Allah kana ga shekara mai zuwa za a gaishe a cikin lissafin musulmai? Eh, yawwa, ga wani ci abu ya ce na ba za ka gaishe ba, sai ya canja addini. Amma sai aka ce idan ka gama gaba ɗaya ka cire 1 over 40, shine 2.5%. Haƙƙin Allah ne ya ce ka cire a ciki ka ba wa bayan Allah da suka cancanta ka ba su. Cikin musulmai 100 da wuya ka samu 40 masu yin wannan. Kaga ai 40 za a ce an yi passing kenan ko? Da makin da ya kai 40 ya samu pass. To da wuya ka samu 40 cikin 100 wanda suke irin wannan. Shi yasa za ga wahalhalu suke da yawa, domin a gaskiyar magana mu alhamdulillah a ƙasar nan Allah ya yi mana duk gatan da ake so. In ka koma ɓangaren attajirai musulmai wanda Allah ya ba su nisabi, kuɗin da ya kai nisabi, wanda kamar da zan nake da limbai yake gaya min 12,700,000 Da 92 da naira 400 a lissafin yau a duniya, lissafin yau na gold, abin da zai kama nisabin zakka kenan. Wanda suka mallaki wannan yi shekara a wurinsu zuwa sama, in an ce a lissafa su a Najeriya ba za su lissafa ba. To inda duka kowa zai cire wannan 2.5% ɗin na dukiyar ya ba da ta zakka, wallahi malam, sai an kai matakin da sai an kusa komawa zamanin Umar dan Abdulaziz. An fito kai kayi lattin cirewa ka rasa mai karɓa yanzu. Ba haka kada gaya mana tarihi ba lokacin Umar dan Abdulaziz? Zakka ce fa mutum ya cire. Kun san dai ta zakka haƙƙin Allah ne. In ka ci naira 1 ka ci wuta balbal. Naira 1 a cikin ka ci wallahi ka ci kanka matsala. Kana neman yanzu ka cire ta ina zaka ba da, ka rasa wanda zai karɓa. Jama'a sun wadata. Amma duk haka an kasa yi. Masu ɗan ƙoƙarin su ne 'yan kaɗan wanda za su iya zauna su cire su ba da. 'Yan kaɗan ne a cikin al'umma. Mafi yawanci ba sa tsare cirewa. 'Yan tsaka-tsaki su kuma za su yi son zuciyarsu. In ya duba ya duba ya duba ya gani akwai bawan Allah da wani malami yanzu yana ba da labari ya ce shi an gayyace shi ya zo a yi lissafi, saboda mutumin Allah ya hore mishi ababe da yawa. Ba laifi ba ne tunda ya rasu na faɗa, Sheikh Jafar ne Mahmud Adam yake gaya mana, yake cewa an gayyace shi ya zo a yi lissafin dukiyar. Aka yi lissafi, aka yi lissafi, ya ji miliyoyin da za a ware a cikin zakkan. Ya ce kai gaskiya sai na shirya, yanzu dai ku je zan neme ku daga baya. Tun a wancan lokacin fa shi ya ji wai kuɗin sun yawa, wai kawai a banza haka kawai, shi ba wani business aka yi da shi ba, kawai ɗauki wannan ya ba da. Yana ganin wai haka kawai ne. Shi sa Allah ta'ala ce ba zai tambaye ku ba.
Wannan amma hukuma za ta iya karɓa.
Wannan ita ce shine ka'ida, shine ka'idar hukuma take karɓa. Shi sa alhamdulillah yanzu duniyar musulunci ta fara canzawa, fitar da foundations haka, mu'assasat na zakka. Wasu za ga suna ƙarƙashin gwamnati, wasu kuma independent ne. Kamar mu a nan Najeriya nasu a Sokoto suna da shi, a Kebbi suna da shi, a Katsina suna da shi, a Jigawa suna da shi. Wannan states da na san ina zan iya lissafawa kenan wanda suke na gwamnati ne direct board ne, wani kuma commission ne aka yi musu. So wasu ƙasashen za ka ga hatta list ake da shi na duk wani mai kuɗi. In lokaci ya yi akwai members da za a tura su je, sai lokaci ya yi haƙƙin Allah a ciro. Su za su tara, su za su ɗauki ɗawainiyar distribution ɗin. Kai in ka cire ka ba da, alhamdulillah ka riga ka kuɓuta, ka cire naka, sai rasu kuma za su distribution ɗinsu a yadda musulunci ya ce. To a lokacin da ake yin wannan ba mai cewa ba zai ba da ba, saboda umarnin da Allah ya badawa cewa yake a karɓa ba cewa a cire ba. Khudh min amwalihim sadaqa, haka Allah ya ce annabi, khudh, karɓi sadaka, karɓi zakka daga dukiyarsu, saboda an san zuciya za ta yi san zuciya, za ta yi san rai. In aka bar su yi da kansu ba za su yi daidai ba, sai aka ce a samar da wani body wanda zai dinga karɓa. In ya karɓa shikenan su sun gama nasu, sai kuma a raba shi ga wanda ya kamata a raba. Allah ce wala yas'alkum amwalakum, ba zai tambaye ku dukiyarku ba. In yas'alkumuha fayuhfikum, inda zai dinga tambayan ku tambaya ta naci, an san naci ko? A matsa muku, tabkhalu, Allah ce rowa za ku yi. Ai Allah ya san dan adam, wanda ya halicci dan adam din da ya ce maka inda zai dinga tambayan ku a nace muku tambaya, Allah ce rowa za ku yi. Shi sa aka tambaye ku sai a ƙyale ku, sai kuma shekara ta zaga zaga sai a ce ku ƙara kawowa. Wannan na zakka kenan. Na infaki kuma wannan gwargwadon abin da zaka iya, in kullum kullum ne abin da zaka iya taimakawa wa addini wa wasu bayan Allah kai musu wannan, amma za ga ba za a cika ba da shi ne jullin abin da kake da shi ba, dan kaɗan ne. In yas'alkumuha, Allah ya ce idan da zai tambaye ku kuɗin naku, fayuhfikum, Sai ya matsa muku, ya nace muku akan wannan, tabkhalu, Allah ce sai ku yi rowa, wa yukhrij adghanakum, har ya fito da kullatan nan hikid din da ke zuciyarku na jin haushi, har ku fara subutan baki. Mun fa mun lura addinin nan dama kawai dan ya karya mutane aka yi shi, sai ka ji an fara cewa haka. Wallahi mun lura take take wannan addinin kullum sai dai ya sa kauce a ba da a ba da, shi ba zai baka ba. Wannan ashe akwai maganganun a cikin zuciyar ga sun fara fitowa. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin usulubin Alƙur'ani, duk wani da'i ya ɗauki wannan usulubin to zai zauna da mutane lafiya. Idan dalilin neman kuɗi ya kawo, ya ce jama'a ba da kuɗi mai kaza, sai aka ba da, sai a ƙyale su, su huta, su sake, su sarara. Sai wani lokacin wani abu da zai jama'a akwai, sai ga suna ba da cikin shauki. Amma da an matsa musu da karbani bani bani, Allah ce to sai su ki badawa. Za ka fahimci haka a lokacin da kullum sai kun nemi taimako. In ranar farko na iya cire 50,000 na ɗora muku a cikin asusunku ko a cikin akwatinku da kuke karɓar azuna, sati na biyu in ya zo na ji kun sake ƙila 20,000 zan ciro. Za a wayi gari wata ran ₦500 zan sanya muku. Wata ran an zo sai laluba laluba ce kai wuce. Ba na jin komai saboda ai jiya na ba da shekara jiya, amma sai aka daɗe ba a yi ba, sai aka zo na laluba na sai ce da Allah jira ni bari in je gida. Ko in aika ku je da Allah karɓo mu kawo sa, ba zan so a nemi taimakon nan ba sa nawa ba, saboda ba a matsa mana ba. To Allah ta'ala sai koyar da mu wannan. In kana roƙon, kana tambayar mutane akan addini fa, akan addini ba wai akan buƙatar ka ba. Shi yasa Imam Shafi'i yake cewa la tas'al bunayyata adama hajatin was'al alladhi abwabuhu la tuhjab. Kakka dinga neman buƙatarka a wurin mutane. Da Allah a yi min kaza, a sai min kaza, a bani kaza, a gyara min kaza, a yi min kaza. Ya ce je ka nema a wurin Allah. Sai ce Allahu yaghdibu hina turika su'aluhu wa bunayyatu adama hina yus'alu yaghdibu. Yace wallahu yaghdibu in turika su'aluhu. Allah fushi yake in an daina roƙon shi. Allah ba ni kaza, Allah ka gyara mun kaza, Allah ka sanya mun kaza, Allah ka yi mun kaza. In aka daina wannan Allah fushi yake. Sai ya ce wa bunayyatu adama hina yus'alu yaghdibu. Shi ko dan adam a lokacin da ake tambayan shi ne yake fushi. Shi da Allah wani rabu yi min kaza, yana maka murmushi sai ya maka, sai ka sake da wani rabu dan yi min kaza, sai bata rai sai ya maka. Kaga jiya ka samu hadda murmushi kuma ga biyan buƙatar, to yau biyan buƙatar da ka ba murmushi. In kana da hankali kaka dawo, da in ka dawo ba za ka samu murmushin ba ko ba za ka samu biyan buƙatar ba. Eh haka yake. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Gabar ce bai kamata in yanke ta ba, shi sa muka ci har lokaci ya wuce. Ita wannan aya guda ɗaya sai mu haƙuri da ita, gobe muka ƙarƙare ta kawai sai mu shiga sabuwar sura insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa magabatanmu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyar mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa. 'Yan makaranta Allah ka sa musu albarka a karatunsu. Masu neman aiki Allah ya ba su aiki mai albarka. Masu neman promotion Allah ya ba su wanda yake na alkhairi ne. Masu neman wani appointment Allah ya ba su wanda zai zama na alkhairi. 'Yan kasuwa Allah ya sa musu albarka a kasuwancinsu. Makiyaya Allah ya ƙara musu albarka a cikin dabbobinsu. Manoma Allah ya ƙara musu albarka a cikin kayan gonansu. Masu sana'ar hannu Allah ta'ala ya sa musu albarka a cikin sana'o'insu. Allah ta'ala muna roƙonka, muna tawassuli, muna kaskan da kai, muna magiya, muna kwantar da kanmu ya Allah ta'ala. Allah ka samu cikin bayanka da za su yi dace da Lailatul Qadri a wannan wata. Allah ta'ala ka samu a cikin su. Allah ka gafarta mana laifukanmu, ka gafarta mana ayyukanmu, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.